Labarai da al'amuran yau da kullum na tashar Madina Hausa TV ke gabatar da
Kurman Dutse.
A cikin shirin namu na yau za ku ji cewa hukumar kula da babban birnin tarayya Abuja ta haramta sana'ar jari bola. Aiki ga mai ƙare ka, za ku ji yadda hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa ta kama ma'aikatan rabenu na jihar Katsina bisa wata cuwa-cuwa. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira, za ku ji yadda 'yan sandan Najeriya ta gargaɗi al'umma kan cewa wajibin manzil ne su taimaki ɗan sanda a lokacin da yake buƙatar taimako ko kuma fuskantar hukunci ko kuma ɗauri. To fa, wannan shine ga mari ga tsinka jaka, wa zai faɗa wai kan sarki da ƙaho? Na Allah ba sa ƙarewa. Waɗannan da ma wasu ƙarin armasassun labaran da rahotanni za ku ji su ta cikin shirin namu na Kurman Dutse na wannan rana. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hassana Sulaiman Matazu ce cikin karsashi tare da farin cikin sake kasancewa da ku ta cikin shirin namu mai suna Kurman Dutse, wanda 'yan magana ka ce sanin abin da ya haɗiyo sai Ubangiji Rabbani. Sai kuma tso kusa da abin sauraron ku ku kuma karkaɗe na zomayen ku domin jin yadda za mu buɗe muku tabarmar shirin namu na yau. To bari mu buɗe tabarmar shirin namu na yau da babban birnin tarayya Abuja. Hukumar da ke kula da babban birnin tarayya Abuja ta haramta sana'ar jari bola a faɗin birnin jihar. Kwamishinan 'yan sanda a babban birnin tarayya Olatunji Disu ne ya sanar da haramcin yayin da yake zantawa da manema labarai bayan gudanar da taron kwamitin tsaro na babban birnin tarayya Abuja. Olatunji Disu ya ce daga yanzu wuraren zuba shara da ke bayan gari kawai aka amince masu sana'ar da su riƙa harkokinsu. Ya kuma ce dukan hukumomin tsaro za su tabbatar da cewa an aiwatar da wannan umarni daga ranar 14 ga watan Janairun da muke ciki. To fa, masu abu da abunsu. A nan kuma hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci ta kama ma'aikatan rabenu na Katsina bisa zarginsu da zambar kuɗi waɗanda suka shigo wa jihar daga hukumar lafiya ta duniya da sauran wasu hukumomin ƙetare. Waɗanda ake zargin su ne Rabi'u Abdullahi, Sunusi Muhammad Yaro, Ibrahim Ƙofar Soro, Ibrahim Aliyu da Nura Lawan Ƙofar Sauri. An kama su ne bayan wani koke da gwamnatin jihar Katsina ta shigar na cewa waɗanda ake zargin sun haɗa baki tare da karkatar da kuɗaɗen da suka daga hannun hukumar lafiya ta duniya. Binciken da hukumar ta yi ya nuna cewa Nura Lawan da kamfaninsa na Nadukko da su ake amfani wajen karkatar da kuɗaɗen da aka wawure. Waɗannan kuɗaɗe da aka wawure an gano su ne a asusun bankuna daban-daban na waɗanda ake zargin. Yanzu haka dai waɗanda ake zargi suna tsare a ofishin hukumar EFCC shiyyar Kano, kuma za a gurfanar da su a gaban kotu bayan kammala bincike. To Allah ya kyauta. Dama an ce rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya kuma ta mai kaya. Shi dama ramin ƙarya ƙurarre ne, in ji 'yan magana. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta gargaɗi al'umma cewa duk wanda ya ƙi taimakawa jami'in 'yan sanda a lokacin da yake buƙatar taimako zai iya fuskantar hukuncin tara ko ɗauri. A cikin wata sanarwa da ta wallafa a shafinta na X, rundunar ta ce sashi na 99 da dokar 'yan sanda ta 2000 ya bayyana cewa wanda ya ƙi taimakawa jami'in ɗan sanda da ke cikin hatsari fuskantar turjiya zai iya fuskantar hukunci. Duk wanda aka kira ya taimaka wa ɗan sandan da ke cikin hatsari amma ya ƙi ko kuma ya yi watsi da buƙatar, ya aikata laifi da zai iya jawo tarar ₦100,000 ko kuma ɗaurin wata 3 ko kuma duk biyun, in ji sanarwar. 'Yan sandan Najeriya na da alhakin tabbatar da tsaro da doka a cikin ƙasa, amma sau da yawa Ana samun ƙorafe-ƙorafe kan yadda suke gudanar da aikinsu. A shekarar 2020 an gudanar da gagarumar zanga-zanga wadda matasa suka jagoranta don yin adawa da cin zarafin da ake zargi wani ɓangare na rundunar mai suna SARS da aikatawa. Ke duniya ina za ki da mu? Za ku ji yadda aka ci gaba da alhinin wata budurwa mai suna Salama Adaidu, wadda ake zargin saurayinta da fille mata kai a jihar Nasarawa da ke arewacin Najeriya. Jami'an tsaro ne suka damƙe saurayin mai suna Timelian, wanda mawaƙin yabo ne na addinin Kiristanci, ɗauke da kan Adaidu a ranar Lahadi 12 ga watan Janairun kusa da wani coci. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Nasarawa, Rahama Nansel, bayan da suka tattara sun nuna cewa ɗan acaɓa ne ya ɗauko wani matashi mai shekaru 32 mai suna Timelian a ranar 11 ga watan Janairu daga Kaba na jihar Kogi zuwa Karu na jihar Nasarawa. Sai dai daga baya ɗan acaɓan ya gano cewa jini na ɗiga a jakar da matashin yake riƙe da ita, lamarin da ya sanya ya nemi ɗaukin mutane. Nansel ya ce sun ci gaba da bincike a kan lamarin, inda suka je gidan Timelian domin yin bincike, inda a nan ne suka gano gawar Salome Enoja Adaidu, 'yar shekara 24 a cikin buhu. Mun samu takardar izini inda muka bincika gidansa muka gano gawar matashiyar mai hidimar ƙasa, Salome Enoja Adaidu, wadda aka daddatsa aka zuba a cikin buhu. To Allah ya kyauta. Abin ayaba, kwamishina ya mayar da rarar kuɗi har wuri na gugar wuri naira miliyan 100 ga asusun gwamnatin Kano. Sabon kwamishinan ƙananan hukumomi na jihar Kano, Alhaji Tajuddin Usman, ya mayar da kuɗi naira miliyan 100 ga asusun gwamnatin jihar. Usman ya mayar da kuɗin ne na rarar kuɗaɗen kwangilan ɗinka tufafin makaranta ga ɗaliban firamare 7,809 a faɗin ƙananun hukumomi 44 na jihar. Kwamishinan, wanda shine shugaban kwamitin raba kayan, ya mayar da rarar kuɗaɗen da aka ware domin ɗinka wa ɗaliban firamare sabbin tufafin makaranta, inda kuɗaɗen suka yi ragowa bayan da aka kammala aikin, kuma ga shugabannin kwamitin ya kuma dawo da su. Usman ya bayyana hakan yayin ƙaddamar da rabon kayan a gidan gwamnatin jihar Kano a jiya Litinin. Duk wanda rai ya yi wa daɗi to ba kamar beshi ba. A nan kuma za ku ji yadda aka tashi da fargabar wani matashi da ya rataye kansa a jikin fanka ya mutu har lahira a unguwar Kankarofi da ke jihar Kano. Matashin mai suna Abba Kabir Ma'aji ya rataye kan nasa ne da misalin ƙarfe 1 na rana a yau Talata. Shaidun gani da ido sun tabbatarwa da manema labarai cewa sun iske gawar matashin a rataye a jikin fanka ya mutu har lahira. To Allah ya kyauta. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin, a madadin dukkanin abokan aiki da suka dafa wajen ganin shirin ya iso gare ku bisa jagorancin Salim Muhammad Gali. Sai ni da na shirya shirin na gabatar, Hassana Sulaiman Matazu, nake cewa sai mun sake haɗuwa da ku.